أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 30 ga watan 7 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya, wadda muka faro fassara Alƙur'ani. Yau muna darasi na biyu, wato muna kan sumuni na biyu. Kamar yadda yau muna Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 17 zuwa na Aya, mun gama aya ta 16 jiya.
16.
Yau za mu tashi aya ta 17 zuwa aya ta 25 bi iznillahi ta'ala. Ya ce yaya?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Wato ya ce masaluhum, in ba mu manta ba jiya muna cikin magana ta munafukai, kamar yadda Suratul Baqara ta fara da muminai kuma ta yi magana kafirai, sai ta zo kuma kan munafukai. Su ne aka fara magana da su cewa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir amma wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, sai Allah ce amma fa ba muminai ba ne. To su ne munafukai. To bayan an gama bayani akan su, sai aka ƙara bayani nan sumuni na biyu, shine masaluhum, misalin su, su munafukan kenan. Sai Allah ce ka masalin lazis da naran, kamar wanda ya hura wuta ne, falamma aba'at ma haulahu, lokacin da wuta ta haskaka abin da duk ke gefen shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu, wa tarakahum, ya bassu, fi zulumatin, a cikin dufai, la yubsiruna, ba sa ganin ko ina. Kenan misali ne aka yi, tunda misali ne akwai haƙiƙanin abun. Wato an buga misalin kafirai ne da kuma munafukai. To su munafukai ai sun bayyanar da imani ne a zahiri, amma kuma sun ɓoye kafirci a zuciyarsu. Kenan kafin zuwan manzon Allah, lokacin da ba a tallata masu musulunci ba, saboda haka suna zanne suna ta harkokinsu, ba su san halak ba, ba su san haram ba, ba su san daidai ba, ba su san abin da ba daidai ba. Ana nan sai manzon Allah ya zo. To da manzon Allah ya zo, istauka da naran, sun hura wuta kenan, sun kunna haske, sun je sun furta kalmar shahada, sun yadda da shi a baki, amma kuma zuciyarsu bata yadda ba. Shine zahaballahu bi nurihim. Dalilin wannan mugun kudirin sai Allah ya tafiyar da hasken musuluncin a jikinsu, wa tarakahum, ya ba su, fi zulumatin, a cikin dufai, la yubsiruna, ba su ganin ko ina. Yadda za a ƙara gane misalin shine, wato akwai bambanci da wanda ya san matsaloli da wanda bai san da su ba kwata-kwata. Misali, sai aka ce kana cikin daji, dare ya yi maka, sai ka je gindin wani icce kila ka fake, kana so kila nan za ka kwana, da safe ka ci gaba da tafiya kai kaɗai tsakar dare, amma baka san kusa da kai mike akwai ba saboda cikin duhu ne. Kawai sai ka nemi karmami ka kyasa wuta kila dan ka ji dumi. Kana kyasa wuta sai ka diba gabar da yamma, kudu da arewa, sai ka hangi ashe kuraye ne da damusa da maciji da zaki, kungurmin daji. Kana ganin su sai wuta ta dawo ta mutu, sai zama baka ganin ko ina. Da kahin ka san da akwai su da sadda baka san su ba, baka san da su ba, wane yafi natsuwa?
Kafin ka san da su.
Kafin ka san da su. Shine shi munafiki kafin ya san da musulunci ya zo wajen manzon Allah, to ya fi zama cikin natsuwa, yana can a matsayin shi na jahilin gari, bai san gabas ba balle yamma. Amma tun da yanzu ya zo ya ji cewa ga halak ga haram, duk wanda ya yi kaza ga matsayin shi, kenan wannan jin da ya yi ya sa dole ya zanna cikin zulumi, ko ba komi ya taɓa jin gaskiya, ya san akwai ta.
Gaskiya ne.
Saboda haka bijire mata yi, sai Allah ce to zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu. Cikin wannan akwai iltifati. Wato iltifati shine ana cikin magana da mufradi a maida shi jam'i, ko ana cikin magana da jam'i a maida shi mufrad, ko kuma ana cikin magana da mukhatabun a maida su ghaibun. Ina fata an gane. Kenan nan Da aka ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma aba'at ma haulahu, kaga falamma aba'at ma haulahu yana nuna mutum ɗaya.
Ƙwarai ko.
Amma da aka zo kan zahaballahu, sai aka ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da haskensu. Kenan ya zama fihi iltifatun anil mufrad ila jam, wato akwai in iltifati daga mufrad zuwa ga jam'i. Sai Allah ce to tunda suka yi haka, gaba.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Sai ya ce summun sun kurumce, bukumun sun bebance, umyun sun makamce, fahum la yarji'una, ba su da ikon dawowa kan gaskiya. Wato summun bukumun umyun fahum la yarji'un, wato khabrun li mubtada'in mahzuf taqdiruhu hum, bukmun khabru sanin marfu', umyun khabru thalis marfu', alfa'u atifa, hum damirun munfasilun fi mahalli raf'i mubtada. Wato summun din da aka ce jam'i ne, mufradin shi shine al'asammu, kamar yadda aka ce masalul fariqaini kal a'ama wal asammi. Al'asam shine mufradi, shine guda ɗaya na summun, summun ɗin jam'i ne. Bukumun kuma wato jam'i ne na abkam, kamar da yaka ce wa daraballahu masalan rajulain ahaduhuma abkamu. Abkamu bebe kenan, jam'in shi shine bukumun. Umyun kuma jam'i ne na al'a'ama da aka ce qul hal yastawi al'a'ama wal basir. A'ama shine mufradin shi, ina fata an gane. Kenan summun dalilin tunda sun san gaskiyan nan, sun zo sun ji ta, kiyawa suka yi. To sai aka nuna abubuwan nan guda uku na jikinsu ba wanda yake masu amfani.
Gaskiya ne.
Summun sun kurumce kenan, tunda sun kurumce, kurumcewa ta da gangan taƙin Allah, ko ka gaya masu gaskiya wannan kunnen ba zai masu amfani ba, ba za su ji ji irin na fahimta ba.
Gaskiya ne.
Bukumun kuma sun bebance, su ba za su iya buɗe baki su gaya wa wani gaskiya ba, saboda haka wannan bakin nasu aikin banza ne, ba zai musu amfanin komai ba, saboda ba su iya haɗi ma wani gaskiya. Duk da suna zuwa wajen manzon Allah su ji gaskiya, to ba za su iya ma kowa bayanin ta ba. Umyun sun makamce, saboda haka wannan idanuwan nasu duru-duru, ko an buɗa an gwada masu gaskiya ba ta yi masu aiki, saboda ba za ta yi masu amfani ba.
Duk munafukai ne.
Yawwa, batun munafukai ne, shine sun kurumce, sun bebance, sun makamce. To tun da wannan abubuwan sun haɗu guda uku, sai aka ce fahum la yarji'una, ba su da ikon dawowa. Ko yanzu a duniyance sai aka ce mutum ne ya juya ya tafi, amma yana da wannan siffofin guda uku. Na farko bai ji, kuma bai gani, kuma bai magana. Sai ake so kai mai bayani daga ba cewa wane ana kiranka, ko wane kula da gabanka. Kaga in dai yana da wannan siffofin, bai jin wannan abubuwan guda uku duka, to wannan magana da kake ba za ta yi mashi amfani ba. Shi yasa aka ce fahum la yarji'una, ba su da ikon dawowa kan titin gaskiya. Yace
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Da kyau.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Su munafukan, idan baka gane wancan misali ba, sai aka kare ma wani bayanin dan ka gane. Aka ce auka sayyibin minas sama'i, ko kuma kamar girgije ne wanda yake zubar da ruwa daga sama. Wato sayyib yana da bambanci da sahab. As-sahab wanda yake da sinun, wannan kuma sayyib wanda yake da sadun. Tun da sadi gare shi, ana magana girgije wanda yake zubo da ruwa daga sama. Shi yasa aka ce inna sababna lama'a sabban, mu muka zubo da ruwa daga sama, sabban zubowa. Inna ko anna duk ana karantawa.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Shi yasa aka ce fallazina kafaru qutti'at lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Kenan zubowa ce. Shi yasa da Larabci in kace sabbaniyar ma alwudu, kace zubo man ruwan alwala. In yayi sadi kenan. Amma idan kuma aka ce subbu ko sabbu ya zama sin yayi, shi kuma zagi ne. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah. Nan kuma in ka duba zaka ga sin ne. Kenan wancan zubo da ruwa, wannan kuma ana maganan wato zagi, suna da bambanci. Sai Allah ya ce fallazina kafaru, a'a, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Sai aka ce au kasayyibin minas sama'i, ko kuma kamar girgije ne wanda yake zubo da ruwa daga sama.
Wanda cikin girgijen fihi zulumatun akwai duffai, wa ra'adun akwai tsawa, wa barqun da walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum, har suna sanya yatsunansu, jam'i na yatsa, yatsunsu, fi azanihim a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi saboda tsoron wannan ƙare, hazaral mauti dan tsoron mutuwa. Wallahu muhidun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne da duk inda kafirai suke, ya san abin da suke yi. To shi ma wannan misalin yana magana kan su munafukai din da aka ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim minas sawa'iqi hazaral mauti wallahu muhidun bil kafirin. Wato kamar mutum ne ya taho cikin daji, yana da sha'awa na ruwa saboda ga gonar shi yana da buƙata a zubo mashi da ruwa, amma kuma shi tahowa a cikin daji bai so wannan ruwan ya buge shi ko kankara ko a yi tsawa. Saboda haka abu biyu ne ya hada a wurin, yana da buƙata ta ruwa, yana da kuma tsoron abin da zai same shi idan ruwan sun sako. Wannan munafuki kenan. Na farko, in son samun shi ne yana son rahama, amma ƙalubale da zai fuskanta a duniya in ya ce zai yi imani, to ba zai iya jure wannan ƙalubalen ba. Saboda haka siffa ce aka ƙara bugawa ta munafuki, kamar wanda yana son ruwan sama amma kuma yana cikin daji yana tsoron girgije da abin da zai same shi da ruwa da kankara da sanyi da sauran matsalar da zai samu. Don haka shi ma munafiki in son samu ne bai kiyaye mai rahama ba, amma kuma bai so ya fuskanci ƙalubale. Don haka musulunci ba nashi ba ne, bai iya shi.
Gaskiya ne.
Sai ce yaya?
Yaj'aluna asabi'ahum.
Yaj'aluna asabi'ahum, mun fassara suna yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya asabi' wato jam'i ne na yatsu, fi azanihim a cikin kunnuwansu suna sawa, mina sawa'iqi saboda tsoron ƙaran nan, wato tsoron tsawa, hazar al-mauti dan tsoron mutuwa. Wallahu muhidun bil kafirin, lalle Allah mai kewayewa ne da kafirai. Sai ya ce
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Da kyau.
وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Da kyau.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce yakadul barqu, har yanzu misalin munafukai ne, yakadul barqu yakhtafu absarahum, wato walƙiya tana kusa ta fauto ganin su, kullama aba lahum mashaw fihi, a koba yaushe wato wannan ya haska musu ita walƙiya sai su tafi cikin wannan hasken. Amma wa iza azlama alaihim, idan kuma duhu ya zo, kamu sai su yi tsaye. Wato munafukai kenan, zuciyarsu ta ki tsayawa, a koba yaushe suka ji wasu ayoyin sai su ji kamar su yi imani, a lokacin da sun ga kuma ƙalubale sai su ga ba za su iya jurewa ba. Shine ma'anar ya khadul barqu ya khatafu absarahum, ana nufin ayoyin Alqur'ani in sun ji yadda ka san su yadda, amma kuma da sun samu wani ƙalubale sai su ja da baya. Sai Allah ce dalilin wannan mugun halin nasu, walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafiyar da jinsu, wato tafiyarwa ta hakika kenan, ya kurumtar da su, wa absarihim, da ganin su da ya so kuma da gannan su sai ya makamtar da su. Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma Allah mai iko ne akan komai. Sai ce
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautatawa Ubangijinku, allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci na gabaninku. Me dalilin halitta ku? La'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Wato la'alla kenan tana da ma'anoni daban-daban tun daga uku har zuwa huɗu. La'alla kenan, la'alla akwai da ta'aliliya ce, wato an yi kaza ne dan kaza. Ina fata an gane. Bari mu kawo misalansu saboda kakka riƙa cewa la'allakum ba da banza ba. Ina fata an gane. To kamar ta ta'alili a ce an yi kaza ne dan kaza. Mu ɗauko suratu Yusuf. Annabi Yusuf, ka san akwai wani lokaci da ya fassara wa wasu mutane mafarki, ɗaya ya tsira. Da ya tsira, bayan ya koma wajen sarki ya ci gaba da rayuwar shi da aikin da yake yi, sai sarki shi ma ya yi mafarki. Sai aka nemi wanda za su fassara mafarkin nan, suka gaza fassarawa. Sai wani ya ce shi yana iya ya ba da labarin fassarar nan, amma ba shi ke da ilimin ba, a aike shi wajen Yusuf. Ina fata an gane. Shi ne sai ya ce Yusufu ayyuha siddiqu bayan ya je kenan. Sai ce aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila nasi. Sai ya ce a bashi labarin wannan fassarai, dan me yake so a gaya mashi? La'allahum yarji'una, dan in ya koma, la'allahum ya'lamun, dan in ya koma su mutanen sarki su ma su sani. Shine la'alla din dalili ne, ta'alil ne, wato dan in na koma in sanar da su, su ma su sani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane la'alla ko? La'alla a nan tana nufin dalilin kaza, dan kaza kenan. Kenan a bashi ilimin dan mutanen sarki su sani. Ina fata an gane. Shine la'alla wadda take nufin mi? Ta'alil ce.
Ta'lil.
Annabi Musa shi ma izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari hudan.
Jazwat.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan da ya ce faƙala li ahlihim kusu, ya gaya ma iyalin shi ku zauna lokacin da ya hangi wannan haske, ya ce inni anastu naran, na gano wata wuta, mi yasa? La'alli atikum minha biqabasin, dan in zo maku da makamashin da za ku dumama jikinku. Kenan dalilin da yasa ya ce su zanna kenan. Kaga la'alliya la'alla ce ai dalilin dan kaza.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Hatta iza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un.
La'alli.
Yace la'alli a'malu salihan. Kafirai ne da suka sha wahala suka je lahira suka ga ba kanta, sai suka ce rabbi ya Allah irji'uni, a maida ni dan mi? La'alli a'malu salihan, dan in yi aikin ƙwarai. Ita wannan la'alla ce wace ce? Kaga ta'alil ce ita ma, dan kaza.
Ta'alil.
Ina fata an gane. Sai mu je gaba. Fa auqidli ya Hamanu ala dini faj'al li sarhan, sai ya ce mi?
La'alliya.
La'alliya attali'u ila ilahi Musa. Yace a sa man katanga, la'alliya attali'u ila ilahi Musa, dan in tsinkayo Allah Musa. Sai ce wa inni la'azunnuhu min al-kazibin. Ina fata an gane. Akwai kuma wadda ita wannan la'allan fata ce, wato mai yiwuwa shine la'alla wadda ya zama fata ce. Kenan mu ɗauki misali nan gaba kaɗan. Idan aka ce zancen idda da aka ce mata su yi haƙuri su zanna su yi idda in an sake su, sai aka ce la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amran. Yace ai baka sani ba, mai yiwuwa wani abu ya faru bayan wannan. Kenan ita wannan la'alla mece ce?
Mai yiwuwa.
Yawa, mai yiwuwa fata ce. Ina fata an gane. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Wani wuri wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Kenan la'alla nan tana nufin mi? Fata ne, mai yiwuwa. Izhaba ila fir'auna innahu taga faqula lahu qawlan layyinan, sai ya ce mi?
La'allahu.
La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kaga la'alla wace ce wannan?
Fata ce.
Wato fata ce. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika mi?
La'allahu.
La'allahu yazzakka. Kenan ita wannan ta mice? Ita ma ta fata ce. Akwai kuma la'alla wadda ita wannan la'alla abin da take nufi, wato tana nufin wato tambaya ce. Ina fata an gane. Tambaya ce ita kawai wannan la'allan. Mu ɗauka zancen Annabi Musa shi ma lokacin da ya kira masihirta. Wa qila lin-nasi, sai aka ce wa mutane hal antum mujtami'un, shin kowa ya zo? To wanda ke wannan bayanin sai ya tambaya ce to yanzu la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin, yanzu kuna ganin za mu bi waɗannan masihirtan in suka rinjaye mu, kuna ganin yaya za mu bi su mu yadda da su? Ita wannan wace irin la'alla ce?
Fata ce.
Yau la'alla ce ta tambaya, istifham tambaya ce.
Tambaya ce.
Al-istifham tambaya ce. Shin ya kuke gani za mu bi su in suka yi rinjaye? Ina fata an gane. Akwai al-ishfaq wal aw al-khawf kenan, wato tausayi. Akwai la'alla kuma ta tausayi da jin tsoron kada wani abu ya samu wani. Ina fata an gane. Wato al-ishfaq shine la'alla ce amma ta tausayi da jin tsoron kan wani abu na matsala ya samu wani. Kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi Muhammad, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi asafan. Yace la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu Mu'minin.
mu'minin.
Kenan ita wannan la'alla wace ce? La'alla ce wato ta tausayi da jin tsoron kada wani abu na matsala ya samu wani.
Ana amfani da ita a matsayin la'alla. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan shine ita ta farkon nan da muka kawo ta'alil, ita wannan ta ta'alil ce, cewa ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bautawa Ubangijinku wanda ya halicce ku, kuma wallazina min qablikum, ya halicci na gabaninku. Dan me ya halicce ku? La'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron shi. Yace
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Da kyau. Ya ce allazi, shi Allah nan shine ja'ala lakumul arda, wanda ya sanya muku ƙasa firashan a shimfiɗe, ga ta nan a matsayin shimfiɗa. Was sama'a, ya kuma sa sama bina'an a matsayin gini, ga ta nan. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya safkar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi, sai ya fitar bihi sababiyyar ruwan nan minas samarati, 'ya'yan itatuwa, wanda su 'ya'yan itatuwan nan rizqan lakum, arziki ne a gare ku.
Gaskiya ne.
Kenan duk abin da aka fitar na tsirrai kaf, to shine asalin arziki, saboda da shine ɗan adam yake kore yunwa. To shi kuma sai bayan an ƙoshi ake tuno duk wani irin ci gaba.
Ƙwarai ko.
Shi yasa in ka dawo kana labarin kullun zancen abinci, to ba yadda za ka samu ci gaba a rayuwarka, saboda za ka yi rayuwa ne irin ta dabba.
Ba ci gaba.
To shi yasa sai aka kira duk abin da Allah ke tsirarwa daga ƙasa shine matsayin arziki, domin ko akwai wani abu saɓanin shi, idan aka rasa shi wannan arzikin na hakika, wancan din baya da amfani.
Baya da
Domin duk abin da gare ka, in ka rasa abinci, kana sai da wannan abin ka sayo abinci, saboda sai da shi ka rayu.
Dole.
In mota gare ka baka da abinci, to baka da mota. In gida gare ka baka da abin da zaka sa bakin ka, baka da gida. Duk abin da ka sani ba wanda abinci bai taba cinyewa ba. Ya ci gida, ya ci mota, ya ci mashin, ya ci duk abin da ka san dan adam ya mallaka. Kenan shine asalin arziki. In akwai shi, sannan ne za a riƙa tuno ci gaba.
Gaskiya ne.
Domin duk hidimar da kuke da kun ji yunwa, to zaka ji an ce to a tsaya a ci abinci mana, sannan a ci gaba da abin da ake.
Haka yake.
Ko mene ne kuke duniya, sai a ce a'a, ni fa wani kana mai magana zaka ji a ce ni fa yunwa nake ji. Saboda haka yana gaya maka wannan magana da kake ta banza ce kake. Abin da yake buƙata kawai a je a ci abinci.
Gaskiya ne.
To shi yasa Allah ya kira abin shine arzikin, domin sai da shi sannan a tuno wani abu na ci gaba da zai ƙari al'umma.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, shine rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiya. Andadan jam'i ne na niddu. In aka ce niddun shine kishiya, andadan shine jam'in shi. Shine kada ku sanya wa Allah kishiya wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin cewa shi Allah baya da kishiya. Yace
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Yace wa in kuntum, in kun kasance fi raibin, cikin kokwanto, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar akan bawanmu Annabi Muhammad, to fatu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura ɗaya min mislihi, kwatankwacin shi Qur'ani din. In kuna kokwanton ba daga Allah yake ba, shi ya niyya kawai ya faɗa, ba littafin Allah ba ne, to yadda yake mutum kuma mutane ne, saboda haka idan shi kaɗai ya iya kawo, wato ku ku taru ku kawo.
Gaskiya ne.
Shine fatu bi suratin min mislihi. Wannan ƙalubale ne da aka yi shi ɗaya bayan ɗaya. Farko an fara shi ne da cewa in kuna iyawa ku kawo kwatankwacin Qur'ani, shine qulla in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadzal qur'ani, ya ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Nan an yi ƙalubale ne kan in kuna iyawa ku kawo kwatankwacin Qur'ani, ba wai sura ɗaya ba kamar nan. Can an ce ku kawo kwatankwacin Qur'ani ne. Sannan aka ƙara da cewa fal ya'tu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, su kawo wani magana kwatankwacin Qur'ani in dai da gaske suke yi abin da suke faɗi na ƙalubalantar Qur'ani, to su kawo kwatankwacin shi mana. Sai zama sun kasa amsa wannan ƙalubale na kawo kwatankwacin Qur'ani. Sai aka ce to in sun gaza kawo kwatantwaci, to a kasa mana su kawo sura 10 kawai.
Fatu bi ashar.
Eh, tunda kaga ai Qur'ani yana da sura 114 ko? To su an yahe masu 104, su kawo 10 kawai. Shine am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin. Shine fa'atu bi ashari suwarin, ku kawo da surori guda 10 mana, mislihi, kwatankwacin Qur'ani, amma ku sani muftarayatin, kirkirarru, Su surorin shine ku za ku ƙagi komi ku zo da kwatankwacin Qur'ani, ga Qur'ani ga wani Qur'anin, amma ya zama sura 10 ce irin Qur'ani da mu'ujizar da komai. Wannan kalubalen sai suka kasa ansa shi. To shine sai aka ce to tunda sun gaza kawo irin Qur'ani, sun gaza kawo sura 10, to su kawo sura ɗaya. Shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi. Idan kun kasance cikin kokonto dangane da abin da muka saukarwa Annabi Muhammad, to ku kawo sura ɗaya mana. Wanda kaga ko kowane annabi ana samun akwai bambanci tsakanin mu'jizar shi da kuma mi da kuma littafin da aka bashi. Yanzu mu ɗauka Annabi Isa, ji irin abubuwan da Allah ya bashi na mu'jiza. Sannan mu duba Annabi Dawuda, wa alanna lahul hadid. Kowane annabi zaka ji an faɗi wata mu'jiza tashi ta musamman bayan saƙon da aka bashi. Amma Annabi Muhammad ya zama shine littafin kuma shine mu'jizai, kuma tsakiyar Larabawa aka yi abu da Larabci, aka ce su kawo irin shi suka gaza, aka ce su kawo sura 10 suka kasa, aka ce su kawo sura ɗaya suka kasa. Kuma Larabawa ne, ba su da wani yare duniya sai Larabci, kuma gabansu aka haifi Annabi Muhammad. Ai wannan kaɗai ya isa ka gane mu'jiza ce, littafi ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to wad'u shuhada'akum, ku kira dukkan shuhada'akum. Me shuhada'a? Wato yana ɗauka a awanakum, dukkan mataimakanku waɗanda suke baku gudunmuwa a yi wani abu, to ku kira su. Yana ɗauka asnamakum, shine wad'u asnamakum kenan, ku kira gumakanku waɗanda suke baku umarni suna cewa ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku kira su. Kuma zai ɗauki wato an ambaci su wannan shuhada'u ne, zukira shuhada'u huna wa innama yakunu shuhada liyashhadu amran aw yukhbiru bi amrin shahaduhu, wato dan su ga yadda abun ya faru in an zo za a yi, dan in sun je su karda su ba da labari. Fal ma'ana ista'inu biman wajadtumuhu min ulama'ikum wa ahdaruhum liyushahidu ma ta'tuna bihi fayakuna radd alal jami'. Sai ya zama an ce su su kawo kuma su kira shugabanninsu, dan ya zama an haɗa su ne da su da shugabannin amma su raddi kawai. Kenan idan kai ka kasa, kai yaro, kamar a ce to in kai ka gaza baban ka yi mana. A daidai lokacin ba kai kaɗai aka yi ma raddi ba, an yi raddi hadawa Hada baban shi aka yi wa raddi.
Hada baban shi.
Kenan wannan an ce wadu shuhada'akum, ku kira wato gumakanku ko masu taimaka muku wajen lalacewa, in dai kun gaza to ku gayyato su ku haɗu ku yi mana. A wani wuri ma kaga ai ce masu aka yi wato al ijtama'a da aka ce kulla in ijtama'atil insu wal jinnu, aka kira, an kira mutane da aljanu kenan. In mutane sun kasa yi, to su kira aljanu su haɗu su yi. Shine kulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bi misli hadha alquran. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Shine fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba a baya, can baya da ake taimako wannan ƙalubale. Wannan ke nuna muku cewa kalubalen ba wannan ne na farkon ba, tunda an yi na Qur'anin duka, aka dawo aka yi na sura 10, sannan aka dawo yanzu na surar ƙarshe. To sai aka ce fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba a can baya, to yanzu ma walan taf'alu, ba za ku iya aikata ba nan gaba. Dama lam ita tana magana kan abin da aka yi baya, lan kuma tana magana ko nan gaba. Shine fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata a baya ba duk kalubalen da aka yi maku, to nan gaba ma walan taf'alu, ba za ku iya ba. Ina fata an gane. Shine fattaqun naral lati, fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha, wadda makamashinta annasu wal hijara, mutane da duwatsu. Uiddat, an yi tanadinta ne lil kafirina, dan kafirai. Kenan asalin wuta dama can uiddat lil kafirina, an yi tanadinta ne kawai don kafirai. To ina wanda ke cewa musulmi ma mai ibada zai iya shiga wuta idan zunubin shi ya ƙone, sai a hiddo shi sai a sanya shi cikin aljanna? A'a, ai da kaga ka riga ka shiga wuta, to ko kayi musulunci bai ma amfani ba ne kwata kwata.
Gaskiya ne.
Yawa, bai maka amfani ba, dan ita wuta iddat lil kafirin, an yi tanadinta ne ga kafirai. Domin akwai wanda a duniyance ana ganin shi musulmi ne, amma akwai wani aiki da lahira zai tashi ne a siffar kafirai kawai. Ina fata an gane. Allazina la yutuna zakata, sai aka ce wa hum bil akhirati hum kafirun.
Gaskiya.
Ga mutum kila yana sallah, yana azumi, bayyin zakka, sai Allah ce to shi dangane da lahira wannan ya riga ya kafirce mata. Ku ne kuke gani yana sallah yana azumi, kuma Dan ya matso ya riƙa jin wa'azi ma yau da kullum ku kira shi musulmin, amma in dai akwai wani abu da yake yi na sabo wanda ya ji wa'azi an kwatanta mashi ya kiya, to duniya duk sallar shi, duk azumin shi, duk kyautatawa shi, to lahira zai tashi sahun kafirai ne kawai.
Subhanallah.
Shine uiddat lil kafirin, an yi tanadin ta ne kawai ga kafirai. Sai ya ce:
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Gila.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Da kyau.
وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Sai ya ce wa bashirin lazina amanu, ka yi wa masu imani albishir su kuma. Kaga an gama da kafirai, aka ce uiddat lil kafirin, sai Allah ce to su kuma masu imani ka yi masu albishir. Amma amanu ɗin nan sai aka ce wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai. Kenan ko ka yi imani dole sai kuma ka yi aiki na ƙwarai. Allah ce ai masu albishir anna lahum jannatin, suna da gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korami suke gudana a ƙarƙashin wannan aljanna din. Kullama ruziqu minha min thamaratin, a koba yaushe aka azurta su da 'ya'yan itatuwa na cikin gidan aljanna, rizqan na abinci, ƙalu sai su ce hazal lazi ruziqna min qablu, irin wannan ne wanda aka ba mu tun kafin ma mu zo nan. Ruziqna min qablu yana ɗaukar ɗazu, yana kuma ɗaukar tun ma zaman su duniya. Za a kawo musu abin da da sun san shi a nan, amma ya ƙi yin kama da nan wajen ɗanɗano da wajen nau'i da wajen kasancewa shi, irin daɗin shi bai yi kama da na duniya ba. Sai aka ce a ba na duniyan ba ne, wa utubihi mutashabihan, an zo masu da shi ne mutashabihan, mai kama da juna. Sannan ba a basu haka ba, walahum fiha azwajin, suna da mata mutahharatun, tsarkaka. Kalmar mutahhara tana da faɗi, tana ɗauka abubuwa da yawa. Akwai tsafta da tsarkakewa ta jiki, akwai kuma ta zuciya da hali. Wato domin duk su mata an halicce su akan ƙawa, a wa manyan sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Zaka ga ko a duniyancen dole sai suna haɗawa da ƙawa, sai da hoda, sai da jambaki, sai da jagira, sai da abubuwa iri-iri. Su sai Allah sai ya yabe su da wannan abun. A lahira duk tsaftar da suke so, sai Allah ce an yi su ne mutahharatun, tsarkaka, da waɗanda aka same su a can da waɗanda ibada su kuma ta kai su su matan. Wahum fiha khalidun, kuma in sun shiga cikin gidan aljanna khaliduna, suna madawwama, wanda dawwamai ita ce cikar daɗin aljanna. Domin shi abin da yake faruwa na ni'imar duniya, duk daɗin shi, duk yadda ya kai kokuwa ya kai iyaka, matsalar shi shine karewa. Idan har shi abin bai kare ba, to kai ɗin amfanin shi zai kare wurinka, dan za ka yi tsuhon da wannan abun bai yi maka amfani. Duk abin da kake so ka yi na morewa na dukiya, to zai zama daidai wannan lokacin wannan abun bai yiwa. Kawai ta lahiyar ka kake yi, ta kanka kake yi, ta rayuwar ka kake yi, yadda za ka yi ma kawai ka riƙa rayuwa ka kwanta cikin jin daɗi. Amma zancen wani abu da za ka hito ka kawa ka burge, to wannan lokacin kuma ko kai baka ta yi lahira ba, to lokacin ya riga ya wuce. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Saboda haka, kamar yadda muka saba a duk bayan wannan shiri, to mukan buɗe layi a wannan tasha ta Masussuka Media, duk wanda yake da tambaya ya bugo ya yi tambaya. Kuma hanyoyin tambayan nan kashi biyu ne. Na farko, za ka iya kiran waya kai tsaye, sannan kuma za ka iya ka kira ta hanyar kafar sadarwa. Kuma duk tambayar da za ka yi ya zama tana da alaƙa da wannan sumunin da aka karanta, cewa a cikin sumunin nan ina da tambaya kaza, to akan haka za mu ansa tambayarka. Saboda haka duk wanda ke da tambaya na iya bugowa.
Akwai minti 23 yanzu.
Assalamu alaikum. Muna tare? To wannan ya yanke, bari mu tafi wannan. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, malam, barka da yamma.
Barka da ƙoƙari. Da wa muke magana kuma daga ina? Duniya na sauraron ka ta tashar Masussuka Media.
Ina magana da Muhammad daga garin Lakwaja.
Muhammad daga Lakwaja.
To alhamdulillah, kana da wata tambaya?
Saboda ya kira ne fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare? Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare? Ba mu jin ka, kai in kana jin mu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, malam, barka da mai.
Yawwa, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Siraja Kabir Suka da daga nan Local Government Katsina State a Najeriya.
To, kana da wata tambaya?
Wallahi malam, nake son fata alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Ka kira ka yi fatan alkhairi ko?
Eh, Allah sa albarka.
To muna maka fatan alkhairi mu ma. Assalamu alaikum rahmatullah. Yawa, ka ƙara buɗe murya. Da wa muke magana daga ina? Alhamdulillah, ka ɗaga murya, da wa muke magana daga ina?
Muna magana da Habib Abdallah daga Akure.
Daga Akure ko? To kana da wata tambaya? Ka ji sumunin da aka karanta ko? Ka ji sumunin da aka karanta? Muna tare? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Muna tare da Nasiru daga Mina.
Nasir daga Mina. Ka ji sumunin da aka karanta?
Eh, mun ji, mun saurara kuma muna fahimta.
To alhamdulillah, daga cikin sumunin kana da wata tambaya?
A'a, ba wata tambaya, kawai na kira ne fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, kana tare da Masussuka Media, kuma wannan tasha ana sauraren ka duk duniya. Kana da wata tambaya kan sumunin da aka karanta?
Malam, barkan ku da aiki, na kira ku da muku barka da aiki.
To alhamdulillah, mu ma muna maka barka da ƙoƙari. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana kuma daga ina?
Da Ismail Turawa Soba Local Government Kaduna State, an lafiya malam.
Turawa Soba Local Government Kaduna State. To ana sauraren ka a Masussuka Media, duk duniya tana sauraren ka, kana da tambaya?
A wallahi banda dambar komai, na ji wa'azi, wa'azi ya yi daɗi, Allah ya kara da imani malam.
To To alhamdulillah, muna maka fatan alkhairi mu ma. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare? Assalamu alaikum rahmatullah. Yau ka matsa da wayar ka matsa da wayar ka nesa yadda zaka ji mu. Ka gane, muna jin ka, ka kau da wayar ka ne don mu ji ka sosai. Kana tare da mu?
Muna tare.
Yawwa, to ka ɗaga murya, me ke tambayan ka, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna fatan alkhairi malam.
To alhamdulillah, da wa muke magana? Network ɗinka bai da ƙarfi sosai. Muna jin ka garau, kai kuma baka jin mu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Yakuba daga Damau.
Yakuba daga Damau. Ka saurari wannan sumunin da aka karanta na masaluhum tun daga farko har ƙarshe?
Wallahi ne tafta.
Network ɗinka bai da ƙarfi, baka ji ba kenan. Assalamu alaikum. Yawwa, muna tare, kana jin mu?
Kana da tambaya daga cikin sumunin da aka karanta? To alhamdulillah, ka saurari karatu ko kai ma network din naka bai da kyau? Daga farko har ƙarshe ka saurara kun? To alhamdulillah, Allah shi ƙara nasara. Assalamu alaikum rahmatullah. Lafiya kalau, da wa muke magana kuma daga ina? Abdulsalam Ibrahim daga Kaduna. Eh, to kana da tambaya daga cikin karatun da aka yi ko baka da ita? Lafiya kalau, ka ji mu daidai karatun da aka yi? To akwai tambaya daga gare ka daga cikin karatun da aka yi? To alhamdulillah. Idan ba ku da tambaya, ni in kun kira zan muku tambaya. To alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum, da wa muke magana daga ina? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
Wa alaikum assalam. Kana magana da Sha'aban.
Sha'aban daga ina?
Sha'aban daga Yola.
To kana da tambaya? Kana da tambaya daga cikin abin da aka karanta?
A malam, ba da wata tambaya, sai dai kawai fatan alkhairi ne.
Sai dai fatan alkhairi ko?
Ba wata tambaya, sai dai fatan alkhairi ne kawai. Allah ya kara lafiya, Allah ya sa a yi lafiya a cikin lafiya malam.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana gafarta malam, barka.
To alhamdulillah, dawa muke magana kuma daga ina?
Alhassan Shu'aibu daga nan Mina.
To ka saurari wannan karatun da aka yi a wannan tasha ta Masussuka Media na sumunin masaluhum har zuwa ƙarshen shi?
Lallai na saurari dai karatun jiya, yau kuma network bai bari mun saurara ba. Muka ce to amma dai bari mu kira da mu fatan alkhairi.
To network ɗinku ne ya bada matsala?
Lallai kwata-kwata ma ba mu saurari karatun ba.
Lallai network naku ɓangaren ku ya samu matsala.
Allah ya samu matsala.
To Allah ya sa albarka, sai dai gobe in Allah ya kai mu kun tara.
To Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Sabitu Idris ne daga Lagos.
Sabitu Idris daga Lagos. Ya
Eh malam, wa'azin da ya sha ya
Tambayar da zan maka, ka saurari wannan shirin tun daga farko har ƙarshe? Yanzu ma network ɗin naka rawa yake.
Ina jin ka yanzu.
To ka saurari wannan shirin tun daga farko har ƙarshe?
Na saurara malam, alhamdulillah, masha Allah.
To daga ciki akwai wata aya da baka gane ba?
Eh, magana da malamai suke faɗa akan cewa an shiga wata za fita, magana ce duk ƙarya kenan malam.
Eh, haka ne. Na farko wannan magana ce mai muhimmanci. Tabbas labari ne, in an shiga wuta yadda khalidina fiha take a cikin aljanna, to haka wuta ma khalidina fiha ne. In an shiga ba a fita kwata-kwata. Dubara ka da hikimar ka dai kar. Na'am.
Magana za a shigar da mutum wuta a ɗaure ya fita aljanna, wani da mutum ya furta kalmar la ilaha illallah wai ba zai dawama a wuta ba, kaji abin da malamai suke faɗa mutane.
Eh, haka malamai suka ce, sun ce yu'azzabuna fiha bi qadari zunubihim summa yukhrajuna minha. Wai za a azabtar da su ne gwargwadon zunubansu, sannan sai a hiddo su, sai a kai su wani wuri sunan shi ma'ul haya, sai a ɗauraye su. In an ɗauraye su sai a kai su wai gidan aljanna.
To kaga malamai suna ba da fatawa wacce take dai sai dai a hankali.
Eh, sai dai a hankali, ba a shiga wuta a fita. Duk wanda giginsa ya sa ya shiga wuta, to ya shiga kenan har abada, ba a fita, sai dai mu fata Allah shi kare mu.
Allah ya mana tsari da ita.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina? Lafiya kalau, network ɗinka kamar bai da kyau sosai.
To, Ismail Adam Hotoro. To, kana da wata tambaya daga cikin sumunin da aka karanta? Amin, amin. To, mu ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka da kariya. Ah, da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ala wuni lafiya.
Lafiya kalau. Da wa muke magana, daga ina?
Nafi'u Zakariya daga Damau.
Nafi'u Zakariya daga Damau. To, ana sauraron ka a Masussuka Media duk duniya. Kana da wata tambaya cikin abin da aka karanta?
Ba tambayan komai malam, sai dai fatan alheri.
To, alhamdulillah, ya Damau?
Ga lafiya alhamdulillah, ga al'umma kowa na faman murna malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To, mutanen Damau muna maku fatan alkhairi.
Saka da alheri.
An muna Muna maku fatan alkhairi, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana nasara da taimako.
Saka da alheri. Allah shi amsa malam.
To, illa masha Allah. Assalamu alaikum.
Salam.
Da wa muke magana, daga ina?
Mika'ila Dutsen Wai.
A'a, Sheikh Mika'ila Dutsen Wai.
Mika'ila Dutsen Wai.
Barka da ƙoƙari, Sheikh Mika'ila Dutsen Wai.
Eh, na gaji.
Ya ƙoƙari, ya harkoki?
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To, Allah shi kare taimako.
Wannan network naku can yana da lafiya? Kun saurari karatun tun daga farko har ƙarshe?
Mun saurari karatu tun daga farko har ƙarshe.
To, alhamdulillah. Kun sumunin masaluhum, akwai wani abu da kuke da ƙarin tambaya a kan shi?
Ba wani ƙarin tambaya da izinin Allah.
To, alhamdulillah.
Amma da yake muna bibiya ne, muna nan muna bibiya, in Allah da Allah ya ƙara taimaka.
To, alhamdulillah. Sheikh Mika'ila Dutsen Wai babban mai wa'azi ne, babban mai wa'azi ne a Dutsen Wai. To, muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Sannan wala, ina wuni?
Lafiya, alhamdulillah.
A wani lafiya, ya shiri?
Alhamdulillah. Dawa muke magana kuma daga ina?
Kana waya da ɗalibin ka Sha'aibu.
To, na'am, Malam Sha'ibu.
Kana magana da ɗalibin ka Sha'ibu Keti Dallaji.
To, alhamdulillah, Sha'ibu Keti Dallaji. Ka saurari wannan shiri da aka yi tun daga farko har ƙarshe?
Eh, na saurara, har ma ina da tambaya wacce insha Allah ina son ƙarin bayani kaɗan.
To, menene tambayar ka?
Fa in lam
Fa in lam taf'alu. Na'am.
Taf'alu wa lam taf'alu.
Eh, na ji, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu shine tambayar ka kun?
Yawa, har can ƙarshe, fattakun narin lati wa kuda annasu wa hijara aw iddat lil kafirin wasu ay al kafirina. So wannan bayanin wasu malaman za suna bayanin nan.
To.
Da kai bayani hakan yau.
Yadda abun yake, fa in lam taf'alu fil madi wa lan taf'alu fil mustaqbal shine ma'anar. Fa in lam taf'alu fil madi, idan habba ku aikata kawo wani abu ko tankwacin Qur'ani ba can baya, tun daga lokacin da aka fara sabkar da Alqur'ani, to walan taf'alu, nan gaba ma ba za ku iya kawowa ba. Sai Allah ce to fattaqun nara. Ita kalmar attaqwa ana nufin kare kai ne. Shi yasa da aka zo kan magana sutura sai aka ce taqikumul harra, tana kare maku zafin rana. Kuma wasarabila taqikum ba'sakum, tana kare maku mi kayan yaƙin ku. Wato akwai suturar da ake ta silke wanda ko an kawo mutum sara ba zai samu ba, ba za a same shi ba. Sannan akwai kuma suturar da ake sawa za ta kare maku zafin rana in ana yi, hada ma wadda za ta iya kare sanyi. Kenan kalmar wiƙaya kenan. Wiƙaya dama asalin shi da Larabci garkuwa ne. Wato ita garkuwa da mutum yake kare abu in an kawo mashi, to shi ake kira wiƙaya. To duk sanda aka ce fattaqullaha, ana nufin fattaqun nara, wato ku yi wa kanku kariya da wuta, shine ku aikata ayyukan alkhairi, shine ku kare kanku daga wuta, shine ma'ana fattaqun nara, ku kare kanku daga wuta, shine ku yi ayyukan alkhairi. Allati waquduha annasu wal hijara, wadda makamashinta Mutane ne, wal hijara, da duwatsu. To nan ya kamata ka yi tambaya ka ce, a'a, idan mutum ya yi laifi aka kai shi wuta, to dan mi shi kuma dutsi, shi kuma wane laihi ne ya yi aka kai shi shi ma wuta? Shi dutse idan aka sa shi wuta ba a yi mai azaba da wuta ba, an kai dutse ne a matsayin makamashi. Kamar yanzu da in za ka sa wani abu ka dafa, za ka ɗauko wani icce ka sa shi, ka haɗa shi kila tare da rogo, sai ka sa su cikin wuta. Wannan abun ɗayan amfani ne, ɗayan kuma mi a matsayin makamashi yake. Shi yasa aka ce wa quduha, makamashinta, annasu wal hijara, mutane da duwar watsu. To su kuma duwar watsun su ma ba kowane dutse ba, domin an ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. An ce innakum, ku kafirai, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bautata mawa, min dunillahi, kuma bayan Allah. To cikin masu bauta akwai masu bautar gumaka hada duwatsu. Sai aka ce to hasabu jahannama, ku kiraruwan wutan jahannama ne, shine ma'ana hasab, saboda sadi ne a wurin, ha ƙarami sadi ba, shine hasabu jahannama, ku kiraruwan wutan jahannama ne, antum laha wariduna, za ku gangara cikin ta. Kenan waɗanda kuma an bauta masu, su kuma ba za a ƙona su ba, su ne mutane da salihai na ƙwarai waɗanda su ba su ba da umarni a yi masu bauta ba. A'a, kun yi ne su ba su sa kuma ba su san ma kun yi ba. Kamar yanzu Annabi Isa, wasu suna bautata mashi, kamar Maryam wasu suna bautata mata, kamar Uzairu, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasaral masih ibn Allah. Sai aka ce zalika qauluhum bi afwahihim, a wata qira'a yudahuna, a wata qira'a yudahuna, wato qaulal lazi, sai aka ce yudahuna qaulal lazi mi Kaga kenan wannan abin da aka faɗa ana nufin su waɗanda aka bautata mawa a matsayin mi, a matsayin sun yadda da bauta, za a sa su wuta.
ka kafaru min qabl.
Sai kuma kiraruwa da duwatsu da aka bautata mawa, su ma za a sa su ne a matsayin makamashi, ba dan su sun yi laifi ba. Shi yasa aka ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati wa quduha, wanda makamashinta annasu wal hijara, mutane da duwar wasu, su kuma mutanen waɗanda suka kafirta. Ina fata an gane. To algafta malam, ka ji tambaya? Ka fahimta?
Na ji sosai, Allah saka alkhairi.
To alhamdulillah rabbil alamin.
Mun fahimta.
To madalla. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare? Assalamu alaikum rahmatullah. Na gaba ka jin mu kai kam. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kayfa alhal? Malam Nura Birnin Gwari. To kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ka ji shirin da aka yi tun daga farko har ƙarshe? To kana da tambaya cikin sumunin nan da aka karanta na masalhum?
Alhamdulillah, ba ni da tambayan da zan yi a cikin wannan sumuni, sai dai na bugo ne in yi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya tare da mu gaba ɗaya.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi, Malam Nura. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Baka jin mu?
Yawa, ina jin ku yanzu. Barka da aiki.
Alhamdulillah, dawa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Shu'aibu Suleiman daga Kano, Hausawa Zuro.
To alhamdulillah, duk duniya tana sauraron ka wannan tasha ta Masussuka Media. Kana da tambaya?
Lallai ban da tambaya, amma ina da jan hankali ga masu saurare.
Na'am.
Akan wannan wajen la'allan nan.
Na'am.
Yadda aka yi yawo da muka ba mu madarar ilimi.
Na'am.
To yana da kyau masu a saurare kuma ɗaliban ilimi su yi ƙoƙari su riƙe waɗannan abubuwan. Gaskiya ilimi ne wanda in ba irin nan ɗin ba, samun shi zai wahala.
Gaskiya ne.
Sannan mun ji daɗi yadda aka fahimtar da mu akan gumaka da duwatsuna da idan aka sa su a cikin wuta, su ma ashe za su makamashi ne.
Haka.
Wanda za a kona wa suke bautawa, tunda su ba su da rai, ɗebo su aka yi aka kwaba aka yi da su, ba kuma su suka ce a kwaba ba.
Haka ne.
Malam, Allah ya ƙara ilimi da basira kuma.
To.
Allah ya ƙara.
To alhamdulillah, kayi jan
Shu'aibu Suleiman.
Kayi jan hankali mai ma'ana, Malam Shu'aibu Suleiman, muna maka fatan alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka da kariya.
To amin, na gode.
Yawwa, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Abdullahi daga nan Argungu.
To ka yawa, to ka ɗaga muryarka, ana sauraron ka a wannan tasha ta Masussuka Media, duk duniya na sauraron ka. Me tambayar ka?
Eh, ina na kira ne wa malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, ya rage mana yanzu saura minti 1.
To Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da ƙoƙari.
Shek, barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka.
Ina fatan malam yana lafiya, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Umar Sulaiman daga Mina, akramakallah.
Malam Umar Suleiman, to ya Mina?
To alhamdulillah muke malam, sai godiya ga Allah.
Ya Malam Usman Mina?
Yana nan lafiya lau, alhamdulillah, yana gaishe ka ƙwarai da gaske.
Ka saurari sumunin masaluhum daga farko zuwa ƙarshe?
Wallahi malam, network ya yi mana tutsu. Ban saurari komai ba in ba wajen tambayan nan ba, amma insha Allah tunda na canza layi na samu network yanzu, insha Allah zan saurara.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah dai kusan insha Allah ina ma malam fatan alkhairi, kuma Allah ya saka ya ma malam da alkhairi.
To
Saboda duk yadda karatun da malam ya zo sai ya mai tsagar gama wanda za a fahimta dalla dalla. Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah.
Saboda duk dai mutum ya tsaya ya saurari karatun, insha Allah zai fahimci duk inda karatu.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, muna maka fatan alkhairi.
Allah ya da ikon insha Allah.
To da to Allah ya ƙara nasara.
Amin malam, muna godiya ƙwarai da
To masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna tare? Da wa muke magana, daga ina? Kan wa alaikum salam, sai ka ɗaga murya, da wa muke magana, daga ina? Network ɗinka yana tutsu kai ma. To gashi lokacin rufe wannan tabarmar shiri yayi, bayan kai za mu ƙara ɗaga waya ɗaya, daga nan musallami wannan shiri. Kana da wata tambaya cikin wannan sumuni da aka karanta? Lallai network ɗinka yana da matsala, bari mu tafi wani kira. Bari mu je another call. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, kai ne call ɗinmu na ƙarshe, kai ne mu na ƙarshe. Kana da tambaya cikin sumunin da aka karanta?
A na kira ne kuma da fatan alkhairi, mun ji karatu, da saka da alkhairi.
To alhamdulillah, sannu da ƙoƙari, Allah shi ƙara mana nasara da taimako. Ya kamata mu rufe da wani dai kira na tambaya. Eh, bari mu kira wannan, ba mu san ko ya zo da wata tambayar ba. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yawa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Awwal Abubakar
Awwal Abubakar daga ina?
Daga nan Dutsen Madago.
To ka ji sumunin da aka karanta? Ka ji sumunin da aka karanta? Network ɗinka yana da matsala, bari za mu so a rufe da tambaya ne in son samu ne. Kun ba a rufe da tambaya ba sai fatan alkhairi, to duka mu ma muna ma juna fatan alkhairi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa malam, daga ina kake magana kuma wa muke magana da shi?
Kuna tare da Sabo daga Dutsen Mahal Gaba.
To alhamdulillah, ka saurari wannan sumuni da aka karanta?
Ya malam, na saurari sun yi daga farko har zuwa ƙarshe.
To ya akwai wata tambaya da gare ka cikin sumunin?
A gaskiya babu wata tambaya da gare ni, ina fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi. Anan za mu rufe wannan tabarmar shiri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.